Well, I mean, Lamine Yamal is the best player in the world right now.
Gasar da cin kofin zakaru, ko shakka babu, ya bayyana cewa
Sensational! Absolutely outstanding! What a way to make.
Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. Barkanmu da wannan rana ta Talata, 13 ga watan Janairun shekara ta 2025 miladiya. Alhajin Allah, mutane da yawa suna jiran faifan bidiyon na, ina gaya maka. Ƙwarai ku da gaske. Saboda an sallami mai horaswa Xabi Alonso na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, wanda da yawa daga cikin magoya bayan ƙungiyar ta Real Madrid takaicin su suke nuna har zuwa yanzu na cewar ba su so a sallami wannan mai horaswa ba. Abin ya bani haushi, saboda sai da aka zo mintin da muka sayi yarda na magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, sai da aka zo mintin da mutane da yawa suka yadda cewar mai horaswa Xabi Alonso yana da shirin sa na musamman wanda idan an bashi lokaci za a ga abin da muke ta bayanin nan akai. Amma sai dai kash, komai ya zo ƙarshe yanzu, komai ya riga da ya kammala, komai ya riga da ya ƙare. Na ga maka, na tattauna da magoya bayan Real Madrid daga sassa daban-daban ƙwarai da gaske. Gaba daga cikinsu manyan jigajigan 'yan adawar Xabi Alonso, Isa Muhammad guda biyu. Ƙwarai ku da gaske, ɗaya wanda yake ƙasar Turkiya, ɗaya kuma wanda yake ƙasar Senegal, ƙwarai da gaske ke taka wasanni. Sosai mako dukkansu sun yi bayanansu kuma duk sun nuna takaicinsu 100% kan maganar sallamar mai horaswa Xabi Alonso. Na ce musu kai, sun zo a makare. Sun zo a makare saboda yanzu ta riga da ta ƙare gabaki ɗayan sallama wannan mai horaswa. Mun tattauna ƙwarai da gaske da Yahaya Muhammad na ƙungiyar ta Real Madrid, wanda shi har da saƙon sai turo ma yake a cigaba da ka bayani. Ka san shi saboda tsabar rakin wai gaskiya da nake faɗa kan Madrid ya fusata. Ya daina bibiyar shafin ma gaba ɗaya, amma shi kaɗai na zaune sai ya ga bayanin da nake yana dawowa, yana dawowa sai da shi ma kawai nake to kaga magana ya riga da ya ƙare. Ka san ni na fahimci ina da matsala. Matsala na shine idan na zo bana sassauta, bana ɗan ƙafa, kace kace nake wa duk abin da na gani a ido da sai kuma a ɗora ci gaba daga inda aka tsaya kawai. Matsala na kenan, in har ka fahimce ni zaka ci gaba da bayanai kawai a ji zuwa ne. Yau in lokaci zo kuna fara taka rawa ko ba wanda zai kai nema muku cikin kwanciyar hankali. Na gaya maka, Xabi Alonso ya riga tafi ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Ƙwarai da gaske an bar ta da bayanai daga sassa daban-daban, bayanai na maganar sabon mai horaswa, duk da ta bayyana ɗaya daga cikin tsaffin 'yan wasanta a matsayin wanda zai riƙe ragamar wannan ƙungiya, wanda bata bayyana na tsawon zuwa wani lokaci ba ne a cikin sassanin wannan ƙungiya. Dole mu duba na tsanaki kan lamarin Real Madrid ba. Dole mu dubi wannan bayanan dalla-dalla, mu warware zare da aba ƙwarai da gaske tare da ɗaukan bayanai a matakin da suka zo a wannan fafutuka da Madrid take a halin yanzu bayan sallamar mai horaswa Xabi Alonso. Za mu dubi bayanai a cikin sansanin Manchester United, ita ma magana ce duk na masu horaswa. Eh, ƙwarai da gaske. Manyu ma har yanzu ana dakon za ta tabbatar da kawo sabon mai horaswa na wucin gadi wanda zai jagoranci ƙungiyar, tunda ka sani sun riga sun sallami wato mai horaswa Ruben Amorim. Yanzu bayani ne da ya shafi maganar Ole Gunnar Solskjaer da shi da Michael Carrick a cikin sassanin wannan ƙungiya, wanda bisa ga dukkan alamu yanzu mun riga mun samu tabbacin cewa Carrick shine mutumin da zai jagoranci ragamar ƙungiyar ta Manchester United daga yanzu zuwa wannan lokaci. Za mu dubi waɗannan bayanan gabaki ɗaya. Akwai bayanai da muke ɗauke da su daga gasar cin kofin Carabao ta ƙasar Ingila, dan gasar Arsenal za ta murzale da a wannan gasa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea a ranar Laraba. Amma kafin sannan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Newcastle United za ta ɓarje gumi da Manchester City a ranar Talata nan. Don haka wannan wasa za mu duba a halin yanzu domin ganin cewar mun ga menene abin da muke tsammani a wannan karatu ɗin na jerin ƙungiyoyin guda biyu za su yi a gasar cin kofin Carabao ta ƙasar Ingila. Za mu dubi duka waɗannan bayanan gabaki ɗaya, har ma da bayanai da suke fitowa burbuɗin bayanai a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona bayan lashe gasar cin kofin Spanish Super Cup. Bayanai ne masu kyau wanda dole za mu dube su ƙwarai da gaske a cikin sassanin ƙungiyar ta Barcelona ita ma. Kamar da faɗa, Yahaya Muhammad na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ya turo saƙonsa, muna godiya 100% a daidai wannan lokaci. Duk da bai ji daɗin sallamar wato mai horaswa Xabi Alonso na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ba, wanda ya lashe wasanni 24 daga cikin 34 da ya horas a matsayinsa na mai horas da 'yan wasan ƙungiyar. Yana nufin cewa yana da kashi 70 na nasarori kenan a cikin sassanin wannan ƙungiya. Amma ka san Madrid su ba ruwansu. Yau Madrid ba ruwansu. Amma in za mu yi adalci wa bayanin da Real Madrid ta wallafa a shafinta, bayanai da majiyoyi masu tushe suka ɗauko kan maganar barin mai horaswa Xabi Alonso ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, bayani ne wanda yake nuna cewa kamar Alonso ne shi da kansa ya yanke hukuncin barin wannan ƙungiya. Amma kuma ni ba a nawa ganin sun yi wannan ne saboda kawai su kare masa mutuncinsa.
Ka gane lissafin ai? Dan ana yin haka kamar yadda Man U suka yi da Ole Gunnar Solskjaer, da suka tashi ce da suka yi, ai ba wai sun sallame shi cewa suka yi sun kulle yarjejeniya, kamar yadda Madrid suka bayyana, mai horaswa Ole Gunnar Solskjaer ya bar Manchester United. Su ma haka suka rubuta, suka ce sun kulle yarjejeniya tsakaninsu da Xabi Alonso, ya yi adabo da wannan ƙungiya ƙwarai da gaske, kamar yadda waɗannan bayanan suka tabbatar. Sun tabbatar da cewa Arbeloa, tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, wanda ya kasance mai horaswa ne ƙasa da shekara 18 a cikin sansanin wannan ƙungiya, shi zai karɓi ragamar horar da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Nace Allah ya ji kansa. Shine kaɗai abin da za mu ce a halin yanzu. Allah ya ji kansa. Ƙwarai kuwa, duk da ma Madrid ɗin ba su bayyana yaushe ne wannan mai horaswa aikinsa zai ƙare ba, daga yanzu zuwa ƙarshen kakar wasa ne, a'a, ko shine mai horaswa na dindindin da suka ɗauka domin mai gurbin wato mai horaswa Xabi Alonso. Amma za mu jira mu gani, za mu samu ƙarin bayanai ƙwarai da gaske a kwanaki masu zuwa. Na ga alamar Madrid nan su ma da wani lokaci kamar Man U suke da lada nabi kusan duk suke. Ai na ga Bahar Lawan ya zo na ta bayani, yana ya ce shi ya tafi hutu ma an kore shi kaza, yana ta jawabi ba ya fusata. Nuruddin ma zai ce min bayanin ya bashi mamaki, ta ya za a sallami mai horaswa Xabi Alonso a wannan mutum? Nace to yanzu kan dai aikin gama ya riga da ya gama. Kylian Mbappe, dan wasa Arda Güler, Dean Huijsen, Aurelien Tchouameni, Raul Asensio, dan wasa Rodrigo, Thibaut Courtois mai tsare raga, Federico Valverde, Antonio Rudiger, Alvaro Carreras gabaki ɗaya, Eduardo Camavinga a cikin sansanin ƙungiyar ta Real Madrid gabaki ɗaya, har ma da David Alaba, duk sun tura saƙon bankwana na musamman ga mai horaswa Xabi Alonso, wanda yanzu haka ya zama tarihi a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. To, akwai bayani da nake so yi, ka sani ba wai za a kawo maka bayani ba ne da misalin a kai. Dole za a yi jawabi ai. Dole ne, kamar yadda MT Idris na gana faɗa shafin Facebook, ya ce duk masu horaswa na wanda nake goyon bayan su an sallame su. Ai ni duk wanda ya sani ya san ni mutumin masu horaswa ne, saboda na gane a duniyar ƙwallo ba waɗanda aka rena kamar masu horaswa wallahi. Kowa in ya tashi ba dattinsa, in ya tashi kawai sai ta taro ya samu mai horaswa kawai baka masa. Sai ce laifin mai horaswa ne. In ana ƙoƙari ba za a tsaya yaba masa da kyau ba, sai in ba a ƙoƙari sai a ɗauki bayani a ta zagin su, ana laifinsa ne bai yi kaza ba, laifinsa ne, amma haka aikin ya zo da shi. Shi yasa mu kuma dole mu iya ƙoƙari na ganin cewa mun ƙara haskaka maka menene aikin mai horaswa. An bayyana cewa wannan rahoton daga Majami Tushe ne ba. Mai horaswa Xabi Alonso akwai yiwuwar a cikin yarjejeniyar da ya rantaba hannu akai a kasuwar da ta gabata, lokacin da ya kama aikin horas da wannan ƙungiya, ya rantaba hannu akan yarjejeniyar cewar za a iya sallamarsa a duk lokacin da aka dama. Da gaske ba wasa ba, Allah, da gaske ba wasa ba. Wannan rahoton daga Majami na ga maka, daga shafin da muke biyan kuɗi ba muke samu na kalli wannan bayani. Daga nan abin ya sai da na ƙara karanta bayanin ga maka, suka ce wai ya rantaba kan wannan yarjejeniya wanda sun rubuta cewa a duk lokacin da abin da yake bai musu ba suna iya sallaman sa. Nace to shin ba maganar kuɗaɗen ƙari ne, kuɗaɗen sallama, ko kuma ne abin? Duk da ba su fayyace ba a wannan wurin, amma da zan ga mai rahoton zan tambaye shi. Bayani shine, ka gane, mai horaswa Xabi Alonso ya zo sansanin Real Madrid, kamar da nake faɗa kullum ne, kamar yadda nake gaya maka kullum, ya zo Real Madrid ne don ya gina ƙungiya, ya gina tawaga, ya dawo da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid matakin taka wasanni irin na zamani, wanda mun riga mun ga alamun haka tun daga mintin farko ya zuwa yanzu ma a cikin sansanin ƙungiyar ta Real Madrid. La'akari da wasanni guda biyu da suka buga a gasar cin kofin Spanish Super Cup, mun ga wani fasali ne ma, mun ga wani ɓangare ne na irin abin da mai horaswa Xabi Alonso zai iya, wanda ya nuna cewa zai iya zuwa matakin sauya dabaran wasansa, zai iya sauya salon wasansa a lokacin da ya zama na cewa wasa ta sauya. Kowane irin wasa yana iya zuwa masa da dabaran da zai iya tunkarar wannan wasan. Ka gane lissafin ai? Abin da na gane ya fara fahimta kenan a kwanakin baya bayan nan, ba lalle lalle sai hanya takamammiya guda ɗaya da yake buƙata ba. A wannan wasan za mu tunkari Barcelona, tunda za su zo da hayaniya, mun sani za su zo da yaƙi 100%, suna da 'yan wasan gaba masu ɗumi, mu tare gidan mu kamar da suka ɗin nan. Mu yi ƙoƙari na ganin mun samu damar maki, wanda lissafin su ya hau. Da Madrid sun yi amfani da damar da suka samu, da yanzu ma wani labari muke gabaki ɗaya daidai wannan lokaci. Mahukunta a sansanin Real Madrid su da kansu an bayyana cewa sun yi imanin ba mai horaswa Xabi Alonso shi kaɗai ba ne mutumin da za a ɗora wa laifi kan ababen da suke faruwa, amma ba sa jin daɗin matakin da Madrid take a halin yanzu, wato fuskar ƙungiyar, ba kuma sa jin daɗin yanayin yadda sakamakon wasanni suke tafiya, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Da azo wajen da zan yi magana yanzu nan, ƙwarai ku da gaske, an bayyana cewa babbar matsalar mahukunta a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid shine mai horaswa Xabi Alonso ba shi da mu'amala mai kyau da wani ɓangare na 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid.
Wanda wasu daga cikinsu ba su amince da abin da ya kawo wannan ƙungiya ba, kuma ba su saya wannan bayani da ya kawo na cewar akwai wata rawa da za su iya taka a irin wannan salon wasa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid da mai horaswa Xabi Alonso yake amfani da shi a cikin sansanin wannan ƙungiya ba. Ni gani nake kamar sun yanke hukuncin sallamar salama tuntuni, tsakani da Allah. Saboda bayan wasan ƙarshe da aka fafata a gasar cin kofin Spanish Super Cup nan, ka san me? Ya ce 'yan wasan Real Madrid su jeru don su karrama 'yan wasan Barcelona. Ka san kowace ƙungiya tana yin wannan. Wannan kuma ana yin sa ne saboda a ƙara dasa muku takaici a cikin ranku na cewar wasan gaba idan an haɗu wani wasan ƙarshe ku dage ku lashe kofin, ku doke abokan wasan ku, kuma a karrama ku. Alonso ce musu jeru su yi wannan karrama wa 'yan wasan Barcelona. Mbappe ce ba za a yi ba. Da gaske ba sa ba, akwai hotuna daban-daban wanda da gani wanda sun ba da tabbacin haka. Mbappe ce ba za a yi ba. Shi da kansa ya fara wannan bayani na to wataƙila zaman da ya a birnin Madrid sun riga sun gaya masa idan muka je ba mu ci wannan wasan ba, Alonso maganarsa ta riga da ta ƙare a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Shi yasa shi ma ya samu damar da ya wannan rashin kunya. Amma menene ainihin dalili da musabbabin da yasa 'yan wasan ƙungiyar ta Real Madrid kowa samu ƙofar da yake yin abin da ya ga dama kuma yake tafka irin rashin kunyar da ya ga dama mai horaswa Xabi Alonso? Mu koma ainihin inda wannan abin ya samu asali. Idan baka manta ba, bayan gasar cin kofin Club World Cup, wanda a wannan gasa akwai alamomin tambaya kan ababe da dama da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid suke, ya zaunar da su ya ce musu ɗakin canja kayan Real Madrid ba tawagar 'yan wasa ba ce na ƙwararrun 'yan wasa, don haka yana buƙatar sauyi. Suka ce za su sauya. Bayan nan suka yi tattauna na musamman wanda ya gaya musu dole za a yi gudu, dole za a saki jiki a buga ƙwallo, dole za a yi yaƙi wa bajin da ke gaban rigar kowane ɗan wasa a wannan ƙungiya. Yadda kite bari kowane ɗan wasa yadda da haka suka sayi bayanin sa 100% aka shiga fafata wasanni a wannan kakan wasan. An yi haka ko ba haka ba? In dai kana bibiyan shafin nan ka san na yi bayanin nan dalla dalla lokacin da wannan rahoto ya fito daga majiya mai tushe. An fara kakan wasa, Vinicius gudu yake kamar zai mutu, yana neman ƙwallo, yana ƙoƙari na ganin ya wannan pressing a turanci, yana ƙoƙarin neman ƙwallo abokan wajen abokan kara. Bayan nan Kylian Mbappe shi ma da yake ganin shine shage a togar Madrid, yana cin ƙwallaye babu dare babu rana, shi ma saki jiki sa jiki ya saki jiki ana wannan guje-guje da tsalle-tsallen da shi, saboda sun riga sun kulle yarjejeniya tare da tabbatarwa Alonso cewa za su yi abin da yake buƙata a cikin wannan tawaga na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Sai aka zo wasan hamayya na El Clasico, Vinicius Junior ya je wannan iskancin da ya ga dama ya rashin kunya mai horaswa Xabi Alonso a bakin layi. Mahukunta a sansanin Real Madrid babu mutum ɗaya da ya goyi bayan mai horaswa Xabi Alonso. Kuma bayan nan Vinicius har ya samu ƙwarin gwiwa da ya tunkari mahukunta yake musu kai ko ni ko shi, ku zaɓa, ku sallame shi in sabunta kontragi, in kuma ya zauna ni kuma in tafi. Abin da ya gaya musu ba kenan. In baka manta ba duk mun yi wannan bayanin a wannan shafin. To daga nan tawagar 'yan wasan Madrid din ma suka ce ashe ma hayaniya ne al'amarin nasa gabaki ɗaya. Hayaniya ne mana, tun daga wani shi kaɗai ya tashi yana rashin kunya, an rasa mai taka mar birki, kuma ƙungiyar mata ita ce komai ta rabu da su. Vinicius har an kai matakin da ya rubuta saƙon neman afuwa na magoya bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, yadda an mai afuwar 'yan wasan ƙungiyar ta Real Madrid, har da shugaban ƙungiyar ya faɗi sunansa, amma bai ce na neman afuwar mai horaswa Xabi Alonso na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ba. Madrid bata ce komai a wannan lamarin ba. Daga nan 'yan wasa kowa sai sake jikinsa, ya ce ashe ma da matsan takarda ne, kowa sai sake jikinsa. Shikenan suka daina wannan guje-guje da tsalle-tsallen, aka daina sa jiki, kowa ya daina sa kuzarinsa, sai suka koma ɗabi'arsu na kakan wasan da ta gabata. Abin da suka koma kenan, sai suka koma ɗabi'arsu na kakan wasan da ta gabata. Abin da yasa duk muka zauna a nan muka ta bayani kan mai horaswa Carlo Ancelotti, baba mai fifira a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, ba abin da mu ci a kansa ba, wanda ni ina ɗaya daga cikin mutane da nace maka na yi ittifaqin cewar in har ana son ci gaba a sansanin Real Madrid, sallamar mai horaswa wato Carlo Ancelotti shine abin da ya dace. Amma a irin wannan hanyar da Madrid suka ɗauka, masu horaswa irin su Carlo Ancelotti su ne daidai da su. Me yasa na faɗa haka? Saboda shine mutumin da ba zai tsaya na ɓata lokacinsa akan wani salo ko dabaran wasa ko ainihin samo asalin kunya. Shi kawai zai zaunar da ku ne ya ce, ya ne Bellingham, yanzu me kake so kai? A ina so in je gidan rawa in kwana, in na tashi kafin wasan mu gobe zan ɗan yi wannan kaza, in mu zo atisaye kaza. Yace masa to shikenan, ka je zan neme ka lokacin. Abin da kawai suke so kenan. Yawwa, ya samu ya kawo maslaha tsakanin 'yan wasan, ba maganar tashin tashina, kowa hankalinsa ya kwanta, kowa ya sake jiki, ya miƙe kafa, ya abin da yake so a lokacin da ya ga dama, a tafi Ibiza a kwanta a bacci, a ɗebi 'yan mata, su ne kawai damunsu. Shikenan, ba 'yan wasan ba haka suke, saboda su sun yi ittifaƙin cewa ba salon wasa ba ne ƙwallo, ba dabaran wasa ba ne ƙwallo.
Abu guda ɗaya da suka sani a ƙwallo shine haɗa kan 'yan wasa kawai a buga ƙwallo shikenan. Kuma duk ɗan wasa mai nagarta a ganin su zai iya buga wasa a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Shi yasa duk wani fitaccen ɗan wasa a duniyar ƙwallon gaba, Madrid za ta saye shi ne kawai ta sake shi, kamar ka sayi rago ne ka sake shi a cikin tike kawai, ka ce masa ya je ci abin da ya ga dama, ya sha abin da yake so, ya zaman kansa. Haka Madrid suke. Shi yasa Eden Hazard da ya je ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ya ƙare, saboda baya son atisaye. Tilasta masa ake a sauran ƙungiyoyi, amma su Madrid ba ruwansu, ba mai tilasta maka kai wani abu, ba ruwansu. Shi nan kuma ya je kawai kaji yake ci, saboda yana da kuɗi, ya sha abin da yake so a lokacin da ya ga dama, ya baccin sa. Raunuka sai suka zo suka yi mar yawa, saboda baya buga wato sansanin atisaye da kyau, baya sa jiki a lokutan da ya kamata ya sa jiki. To sai ya zo kuma yana ƙoƙari na ganin cewa tun da yanzu ya bar can, nan kuma ya zo bayan abin da ya dace, bari ya gwada ɗan tura jikinsa kuma duk gani. To a garin wannan sai raunuka suka zo suka ƙaru, kuma duk abin sai ya zo Eden Hazard, wato Madrid kenan. Ka zo Madrid zaman kai. Yasa ɗan ƙwallo irin su Ronaldo, fitattun 'yan wasa, su ne za su iya zama a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, wanda suke da zuciyar taka wasa a koda yaushe. Mayun ƙwallo irin su Mbappe nan su ne daidai da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, magana ta gaskiya. Masu horaswa ma irin su Zidane ɗin nan da kake gani, irin su Carlo Ancelotti, su ne mafita ga Madrid. Maganar gaskiya fa kenan. In dai har wai wannan hanya da suka bi yanzu ita za su ci gaba da bi, to su ne mafita a gare su. Su ya kamata su koma sake ɗauko a daidai wannan lokaci. Alonso fa, wanda an yi imanin cewar mai horaswa na zamani ne, an kashi domin ya sauya abubuwa a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, bai samu wani lokaci na maganan wasannin share fage na shirin tunkarar kakan wasa ba. Idan baka manta ba, in baka bayanin, an murza gasar cin kofin Club World Cup. Bayan an gama sai aka zo aka tafi hutu. Hutun da aka je, ana dawowa, ina ga sati 2 kacal aka ana atisaye, aka da taka wasanni a gasar cin kofin La Liga. Haka nan Alonso ya sake tattaro 'yan wasan, suka ɗunguma suka tafi fagen daga, kuma duk aka ci gaba da taka wasanni. Ya zama da cewa an zo kakan wasa, Alonso yana ƙoƙari na ganin yadda zai dinga amfani da dabaru da salon wasa daban-daban domin ya fahimci menene abin da ya dace da tawagar 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Shin in na saka Rodrigo da Vinicius su ne gaskiya, ko kuma Mbappe da Vini, ya za a yi su buga wasa tare? Ba a ma samu lokaci an yi atisaye domin ganin cewa ya fahimci abin da yake buƙatar fahimta tattare da waɗannan 'yan wasan buga baki ɗaya. Saboda wasanni zuwa suke, Madrid ne ba tana gasar zakaru, tana gasar La Liga, tana gasar cin kofin Club World Cup, tana gasar cin kofin Copa del Rey. Abubuwan ina lokaci? Ga gasar cin kofin Super Cup tsakiyar kakan wasa. A haka ake so duk ya lashe wasannin da ya buga ga baki ɗaya, ya lashe dukkan kofin da ya zo a bakin hanyarsa. To dama in banda abin ka ba, ka ɗauki kanka kai ƙungiyar da ba san menene salon wasa da dabaran wasa na zamani ba, ai dole ka ci banka. Astaghfirullah, dole ne ka sha wuya. Ya zama dole akan ka ji jiki. Saboda me? Bayanin guda ɗaya shine, duk wanda ya san ƙwallon zamani, ya san salon zamani, billahi lazi ya san dole ana buƙatar lokaci. Dole ne kawai abin da zaka shine ka zo ka gwada menene zaka idan ka samu wannan lokacin, ka gwada cewa akwai wani abu da kake ƙoƙarin ginawa, wanda yanzu da yawa daga cikin magoya Real Madrid sun yi ittifaƙin cewa akwai abin da Alonso ke ƙoƙarin gina a cikin sassanin wannan ƙungiya. Shi yasa sallamar sa bai musu daɗi ba ko na minti guda, ba su ji daɗin al'amarin ba a daidai wannan lokaci. Magana ta gaskiya kenan ba. Bayan nan ga uban raunuka, musamman ɓangaren tsare baya na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. A zo lokaci guda a ce baka da Dean Huijsen da kake fano, baka da Antonio Rudiger da kake lallaɓawa ma ka zo ka same shi ya tafi. Raul Asensio kuma duk mun gane dalilin da yasa ba mai fafara bai taɓa ɗora yaddansa a kansa ba, saboda iyawarsa bai kai matakin da ake zuzuta shi ana ganin cewa ya iya ba. Maganin gaskiya kenan fa. Eder Militao, wanda shine mutumin da a farkon kakan wasa muke ganin kamar zai jagoranci tawagar 'yan wasan bayan Real Madrid, ya zo ya tafi rauni, shi ma babu shi a cikin sassanin wannan ƙungiya ko shakka babu. Yana ta jinyar raunuka gabaki ɗaya. An bar Alonso da aiki, raunin zai ji a'a salon wasa da yake ƙoƙarin amfani da shi, a'a ya za a yi fito da iyakar iyawar Vinicius Junior da shi da Mbappe a lokaci guda. Ga rashin daidaito a ɓangaren 'yan wasan gaba, bai ma san da wa zai amfani ba. Mbappe an yi ittifaƙin cewa yanzu haka ya zira ƙwallaye kashi 42 a gasar cin kofin La Liga, ƙwallayen da Madrid ta zira. Amma mai Rodrigo shi ma kwanan nan yake ƙoƙarin farfaɗowa, yana ƙoƙarin tallafa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid din, saboda yanzu shi ma fara fahimtar inda aka dosa ƙarƙashin jagorancin Alonso. Vini ma wannan karan da suka yi da Barcelona bai yana iya gina kansa a kanta. Yana iya gina kansa a hankala sai kaga ya dawo. Saboda dama lokaci kana buƙatar irin waɗannan wasannin ne ka zura ƙwallo ɗaya biyu, ƙwarin gwiwar kai taso, mai horaswa ci gaba da zuga ka, kamar yadda Isa Muhammad na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Generation Foot a ƙasar Senegal kullum yake faɗa. Kwarai ku da gaske, Franco Mastantuono asaran kuɗi ne. Yawwa, sai dai a gaba zai kyau, amma zuwa yanzu asaran kuɗi ne. Na gaya maka wannan tunda an sallami Alonso. Ba wani magana ɓoye ɓoye, yanzu asaran kuɗi ne. Brahim Diaz shi kuma kullum muhawara ake tafka.
An ba shi dama, ba a ba shi dama ba, shin zai iya ko ba zai iya ba? Kai, hatta wannan Arda Güler da kuke ziga fa, in ga ma wallahi da sauransa shi ba. Ba maganan wasa ba, na san mun yaƙi da mutane da yawa suna ganin ayin Yamal na faso ba ni san Arda Güler. To maganan gaskiya, Allah ya nan da sauransa shi ba. Billahi lati, saboda a wannan lokacin da aka bashi damar makin nan bai buga wasanni ba, ƙarara a fili na gama tsakiyar fili ta nuna wani lokaci bai ma san gurbin da ya kamata ya sa kansa ba, yana ƙoƙarin fahimtar menene gurbin da ya kamata ya dinga shiga in Madrid suna da ƙwallo, idan Madrid ba su da ƙwallo. To amma mai yaro ne dama, abin da kake tsammani daga yaro kenan, sai ya ɗauki lokaci yana buga wasan kafin ya san menene abin da zai bayani kenan. Ni na masa uzuri 100%, kuma na sani in har aka ci gaba da bashi dama yana taka wasa, zai ƙara fahimtar menene ƙwallon gaba, kuma zai san abin da zai in ji har mai horaswan da ya dace yana bashi shawarwari. Ba ma shi kaɗai ba ne a tsakiyar fili ba, wallahi na ga maka dukkan su ne. Ban ce wani lokaci ko zaka ɗauka tsakiyar filin kamar an musu sata ne, ba kowa. Kai, a wannan bayani na kalla ko na kalli hotuna da wasu ƴan ƙananan ƙananan faifan bidiyo sun kai wasanni uku wanda za ga an ba da ƙwallo tsakiyar Madrid ba kowa, saboda kowa ma bai san ina zai tsaya ba, sun tafi yawon banzan su. Ko babu wani gogagge, wani mai ƙwallo, ɗan ƙwallo mai ilimi zai ce musu, "Kai, ku tsaya, Vinicius mai sunan shi Bellingham, tsaya anan, ka gane ai, kai kuma mai Camavinga tsaya anan, Aurelien Tchouameni kar ka nisa da wannan wurin, ni kuma zan kasance a wuri kaza." Ƙwallon su kawai suke buga, hankalin su a kwance, ba ma abin da ya dame su ko da minti guda. Babbar matsalar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ƙwarai da gaskiya kasance ɓangaren tsare baya kakan da ta gabata, kuma yanzu ma raunuka ba su tallafa mai horaswa Xabi Alonso ba ko da minti guda. Amma mun ga ci gaba a karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona da kuma Atletico Madrid. Mun gani, in dai har kana son gaskiya, ka san an ga ci gaba a cikin waɗannan wasannin ko shakka babu. Ka san wata guda da ya gabata ne mai horaswa Xabi Alonso a ganawansa da manema labarai ya fusata. Ana masa tambaya kan Arbeloa, ana cewa Arbeloa zai karɓi aikin horas da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid idan ya tafi. Ran sai ɓaci tashi tafi. Yanzu gashi ya tafi, an ba Arbeloa aiki. Madrid sun riga sun sai da labarin maganar Zidane ne dama. Ya faɗa ce shi abin da ya fusata shi yanke hukuncin barin Madrid shi ne shi ya sani mahukunta a Madrid su suke ba manema labarai bayanai, suna zuwa suna wallafa bayanin cewa in an doke su a wasa kaza za a kore shi. Yake ya sani, kuma abin ya ba shi haushi, shi yasa ya tafi. Kaga yanzu zance na gaskiya riga ya fito karar a fili, an sallami mai horaswa Xabi Alonso, an kawo Arbeloa wanda shine zai ci gaba da jagorantar ƙungiyar ta Real Madrid. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a daidai wannan lokaci tana da yadda 100% akan mai horaswa Arbeloa cewa zai taka rawa a wannan gurbi na matsayinsa na mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Bari maka ta Deco. Deco yake abin ya bashi mamaki sallamar mai horaswa Xabi Alonso da aka yi, saboda ɗan ƙanƙanin lokaci samu, bai ma samu lokacin da ya ba a cikin sassanin wannan ƙungiya. Yace amma bai san wane ne Arbeloa ba shi. Abin da ya faɗa ki nake shi bai ma san wa Arbeloa ba. Wallahi ni ma ban sani ba. Yanzu za mu zuba sarautar Allah ido ne ko mu ga menene Arbeloa zai a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Amma kamar da Isa Muhammad ya faɗa ce shi abin da yake ba shi haushi shine yanzu sabon lissafi za a sake farowa sabon fil bayan wani mai horaswa ya ɗauki hanyar gina tawaga a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, saboda sabo idan ya zo shi ma zai ƙoƙarin kafa nasa tawagar ne. Ana can ana fafutukar lashe gasar La Liga, kana ƙoƙarin kafa tawaga. Ana can ana fafutukar neman lashe gasar cin kofin zakaru, kana ƙoƙarin sallamar da kakan wasa, kana neman mai horaswa a kasuwar masu horaswa. An yi kuna da bambanci da Man U kuwa? Tsakani da Allah dai, an yi kuna da bambanci da Man U? To Allah da kyauta. Yanzu bara mu je Man U zuma mu je rikicin da ya kullo kai a cikin sassano, dan ka san yanzu Madrid da Man U na ga maka duk san makar billahi, saboda kamar yadda ka san akwai wani dan Madrid da wani bayani bayan karawansa da City ya ce babu yadda za a zama kamar Man U, yau a sallame mai horaswa, gobe a kawo wani, yau a sallame mai horaswa, yake ba za su taɓa. To gashi ne gaskiya yanzu Madrid, Florentino Perez fa yanzu fa dama na ga muku sigari ta cinye mar zuciya da gaske. Yanzu ba wani abu da ya sani a ƙwallo tsakanin in dai har wai aha ya haƙura kawai. Shi yasa yanzu wannan sabbin masu saka hannun jari da suke son kawo, ina ga shine mafita ka Madrid. In suka zo akalla wataƙila ana iya samun sabon shugaba wanda zai iya farfaɗo da ƙarshen ƙungiyar ta Real Madrid, ya dawo da ita wannan mataki na zamani da suke son zuwa. Su Buhari Lawan sai dai a haƙuri a ci gaba da nuna ɓacin rai, amma mu mun san ba za ka iya barin Madrid ba. Ana cewa ga wasa ta zo, za ka kaɗe takalman ka tafi kallo, minti nawa ne ban san halinka. A to kai dai yanzu mu Madrid mu dangana sansanin Manchester United.
Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United an bayyana cewar ƙungiya ce wacce a daidai wannan lokaci tana dab da kammala ƙulla dukkan yarjejeniya da ake buƙata tsakaninta da mai horaswa Michael Carrick domin karɓar horas da 'yan wasan ƙungiyar daga yanzu zuwa ƙarshen kakar wasa ta bana. An bayyana cewar duk wasu tsare-tsare, duk wasu bayanai a cikin kontragi da Man U take shirin ba Michael Carrick, Carrick ya amince da wannan yarjejeniya gabaki ɗaya. Duka ya amince da su, kuma ana sa ran nan da awa 48 Carrick zai zama sabon mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, kuma suna fatan zai kasance a shirye domin tunkarar wasan hamayya na birnin Manchester a ƙarshen wannan makon, kamar da bayanai suka tabbatar. Ta, shikenan. Kaga dai Man U sun gagara haƙura da hanyar Sir Alex Ferguson ɗin nan. Sun gagara daga Ole Gunnar Solskjaer wanda ya aiki da Sir Alex Ferguson, sai Michael Carrick shi ma suna tare, sai Ruud van Nistelrooy shi ma suna tare, duk dai haka ake ta gwagwarmaya, ana ta fafutuka, tashi faɗi gabas da yamma, kudu da arewa. Fitattun masu horaswa ma in an kawo sai a ce sai sun yi abin da Alex Ferguson ne. Ana maganar su Jose Mourinho, su Louis van Gaal, su David Moyes, su Ruben Amorim ɗin ma gabaki ɗaya. Dan yanzu kaga wani tsiya da su Gary Neville suke ƙoƙarin dawo da shi, suka ji ana ce maka ainihin abin da yake jinin Manchester United. Abin da suke tafi suna so a kame horaswa wanda zai buga ainihin abin da yake jinin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Ka san me jinin nasu? Zaru zuga, counter attack shine abin da suke dama. To ai a da ba ko Alex Ferguson ɗin ma da abin da ke cuci mutane kenan ai. A ɗauki ƙwallo a buga a buga, sai score sai canji kawai, dan bala'in nan. Shikenan an cuku an gaba. Ko ba haka ne? To bayani kenan, amma kuma ƙwallo ya canja yanzu kawo. Matsalan kenan. Ka san su wannan Ingila gani suke su sun fi kowa sanin ball, amma wallahi shirme ne su ga ma gaskiya. Yanzu tsakanin yanzu misali ka kalli Barcelona. Ai Barcelona ma yanzu mai horaswa Hansi Flick ya sauya abin da suke buga domin su zo su taka tare da zamani. Sun daina wannan riƙe ƙwallo tiki taka, ai ta buga ai ta buga, a'a, in suka ɗauki ƙwallon sun san wa da wa suke son ba a koda shi. Za a tafi da ƙwallon a bawa Yamal yanki ɗaya biyu kawai ya saka wani abu ya faru, ko a nemi Rafinha a bashi kawai zura ƙwallon a raga cikin ƙanƙanin lokacin na ga maka. To ƙwallon ya riga ya sauya, don haka kai ma sai ka sauya, sai ka canja lissafin ka, sai ka taka tare da zamani. Abin Pep ma fa yanzu ka duba tawagar 'yan wasa, suna buga 'yan wasa huɗu a baya, ɗaya a gaban su, huɗu a tsakiyar fili, ɗaya a gaban su. Ƙwallo ya riga da ya sauya ga baki ɗaya. In dai har ya zama cewa zaka zauna ne a shekarun baya, to wallahi baba na an tafi an barka, an tafi an bar. To abin da mun yanzu babban matsalar sa kenan. Amma kuma Michael Carrick shine mutumin da za a iya cewar mafi kyau daga cikin munanan masu horaswa da watakila idan da sun ɗauko da sun binne kansu. Tsakanin Ole Gunnar Solskjaer ba cewa ke zai dawo ko ba kuɗi zai zo aiki saboda yana son tallafawa Man U. Ka ji maganar banza, ƙarya yake ba, ɗan renin wayo ne kawai wallahi. To wanda zai taimake ka ce ba zai ga bashi kuɗi ba, ga ai ƙarya yake ba. Ko da gaske ne ma dai ka gane cewa ba zai maka abin kirki ba ke tsakani da Allah. Wanda shi Michael Carrick, akalla lokacin da ma shi Michael Carrick yake horas da 'yan wasa har da aka sallame shi, har yau zaka ji 'yan wasa suna ba masa. Ba zan manta ba, akwai wani bayani da aka dawo da shi na Cristiano Ronaldo lokacin da aka sallami Ole Gunnar Solskjaer aka ba Carrick wannan ƙungiya. Ronaldo yake tabbas aikin da suka yi na ɗan takaitattun kwanaki ya fahimci cewar Michael Carrick zai zama fitaccen mai horaswa a cikin sansanin kowace ƙungiya ce. Ko a Middlesbrough ma ƙungiyar ta yi ƙoƙari gaskiya. Yanzu dai Ruben Amorim ya tafi, Darren Fletcher ya bada wuri. Michael Carrick shine sabon mai horaswa wanda ana sa ran cewar a ƙarshen kakar wasa kuma duk sabon mai horaswa na dindindin zai zo ya karɓa ki horas da wannan ƙungiya. Ana iya cewar an samu sabbin masu horaswa kenan, ko in ce an samu masu horaswa guda uku cikin shekara guda wanda suka sauya lissafi a cikin sansanin wannan ƙungiya. Ruɗu na ga maka, wala ruɗu, ƙarshen ruɗu kenan. Bayani na gaskiya shine mai horaswa Michael Carrick a daidai wannan lokaci mai horaswa ne wanda tabbas ƙungiyarsa tana taka wasa irin salon 'yan wasa huɗu a baya, biyu a tsakiyar fili a gabansu, uku a gabansu, kuma duk da kuma mutum ɗaya gaba, lamba tara kenan, watakila Benjamin Sesko ko kuma kowane ɗan wasa ne ke buƙata a cikin wannan tawaga. Amma kuma akwai jan aiki a gabansa, ina gaya maka, in dai har wannan salon zai amfani da shi, saboda mun ga kusan abin da Fletcher ya buga kenan a cikin sassanin wannan ƙungiya. Na kalli wani bayani na karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brighton, ka gane, na ɗan zo ne kawai irin shawagi na, ina tafiya na tafiya, sai na tsaya na kalli bayani. Sun buga wasa da irin wannan salon, amma kuma babu 'yan wasan gefe da gefe. Suna da 'yan wasa guda uku kuma wanda suka iya buga gurbin lamba 10 a cikin wannan tawaga gabaki ɗaya lokacin da suka tunkari Brighton ɗin: Bruno Fernandes, Matheus Cunha da ɗan wasa Mason Mount. Dukansu. To 'yan wasa ne wanda damuwarsu kullum gaba gaba za a tafi, gaba gaba za a tafi. Sun tafi gaba. Ka gane ai, wanda wannan abu da suka yi amfani da shi na rashin 'yan wasan gefe da gefe ya tilasta wa Manchester United ta gagara, ko in ce 'yan wasan lamba 10 wanda suke gefe da gefe.
Kwarai kuwa, ta gagara samun 'yan wasa wanda za su bata daidaiton da take buƙata a gefe da gefen, babu su. To don haka dole Diogo Dalot da shi da Patrick Dorgu 2 da 3 suka tura gaba sosai, wanda haka ya bar su da gagarumin gurbi a tsakiyar fili 100%. Kuma wannan gurbin shine abin da yake bada dama suna barin Manchester United ɗin ɓangaren tsaron bayan su a buɗe gabaki ɗaya. To matsalar dai shine da Ruben Amorim da yana nan, in suka yi haka akwai ƙarin lamba, wato 'yan wasan baya ta tsakiyar nan biyar da shida, ana samun ƙarin mutum ɗaya tsakiyar su ko yaushe wanda yake tallafa domin a cike guraben da 'yan wasan gefe da gefe suke tafiya su bari. Amma kuma yanzu da babu, kaga an ƙara samun ƙarancin mutum ɗaya, wanda hakan ya ƙara buɗe ɓangaren tsaron baya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Kai, na sha abubuwa da yawa yau fa. Na yi bincike har na gaji, na yi wani rubuce-rubuce da wasu rubuce-rubuce ma ina ga maka ni kaɗai na. Saboda na san an sallami Alonso, kai ka san dole ai bayani yayi. Dole ai bayani. Yanzu Man U an bayyana cewa wai damuwanta shine tana zama ne tana duba na tsanaki kan dukkan abubuwan da suke faruwa a cikin sansanin wannan ƙungiya, kuma ana sa ran cewa in sun gama wannan duba na tsanakin za su sauya ababe da dama a cikin sansanin wannan ƙungiya, wanda wannan duban da za su yi shine abin da zai kai su ga matakin kame horaswa da ya dace da abin da suke sanyi. Ƙarya dai ba kyau. Wato in kai ƙarya zunubi za ka samu. Ƴan manyu kuna ji abin da ƴan ƙaryan ku suke faɗa. Ni dai in dai Barada da Wilcox ne, a radun Allah sai sun ji an gani. Ni ba zan taɓa yarda da su ba. Kuma Dan Ashworth sun kore shi bayan wata nawa? Erik ten Hag sun kore shi bayan wata nawa? Ruben Amorim sun kore shi bayan wata nawa? Sun kori ma'aikata an ce ba kuɗi. Billahi lazi sun daina ba da ɗan irin allowance allowance da ɗan kuɗi nan kashewa da ake ba tsaffin 'yan wasan ƙungiyar masu ƙaramin ƙarfi ana tallafa musu. Duk an cire su a payroll, in ji mutanenmu. Ba sa ciki. Idan suka ga ƙungiyar, wallahi lokacin da Man U take hannun iyalin Glazer ma ta fi samun kwanciyar hankali, abubuwa ba su munana haka ba. Kawo yanzu yanda abubuwa suka gama taɓarɓarewa suka munana. Shi yasa yanzu suke wannan duba na tsanake, kowane ɓangare ana duba shi a ga shin kowa na aikin sa kuwa. In an kammala sai a zo a ga to wai wani mai horaswa ne za a kawo da ya dace da abin da suke sake. Ruɗu FC kenan. Kai dai ka rabu da lamarin Man U, na ga maka. Allah dai sauka shine abin da za mu ce a daidai wannan lokaci a cikin sansanin ƙungiyar ta wato Manchester United. Zaman ya dai an bar su da kame kame, shi yasa sun san me suka hango. Shi yasa suke ta bayanin ba ji daɗin korar Ruben Amorim ba, da an bar shi da an bar shi. A'a. Wilcox ya ce ba ruwansa. Yauwa, a sallame shi kawai, don haka ya tafi. Kaga magoya bayan ƙungiyar wani ɓangare sun ce ba su yadda ba, Jason Wilcox ba zai iya shawo kan al'amura a cikin sansanin wannan ƙungiya ba, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Alhajin Allah, mu rabu da lamarin Man U kaji su kawo kare ɗin tukuna, in sun kashi sai mu ɗora daga inda muka tsaya. Akwai wasanni a gasar cin kofin Carabao, musamman ma wasan kusa da na ƙarshe na farko, karawar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta wato Newcastle United da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City. Mu dangana filin wasa na St James Park domin jin bayanai a wannan ɓangaren. Kai na ci yake da wuta, mu je zuwa kawai, na riga na kama wuta ina gaya maka. Newcastle United ƙungiya ce wacce za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City da misalin ƙarfe 9 kamar da bayanai suka tabbatar, wanda wasan farko ne a cikin wasanni guda biyu da za a taka na neman gurbin shiga wasan ƙarshe a gasar cin kofin Carabao ta ƙasar Ingila. To, wannan dai wasa na kusa da na ƙarshe, wasa na kusa da na ƙarshe ne wanda Newcastle United tana iya kallon dukan mu a cikin ido ta cimar ba sabon abu ba ne a gare ta. Saboda shekarar da ta gabata sun buga irin wannan wasan karawansu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, kuma sun doke Arsenal gida da waje 2-0 a duka waɗannan wasannin. A waɗannan wasanni sun nuna ƙwarewa 100%, sun nuna jajircewa 100%, sun taka rawa ta hanyar da dace domin samun wannan sakamako na dangana wasan ƙarshe, wanda a wannan wasan ƙarshen sun doke Liverpool, sun ga ƙarshen sama da shekara 70 da suka shafe ba tare da sun girgiza ko kofin shan ruwa ba a cikin sassanin wannan ƙungiya. To amma yanzu lissafin ta sauya, wani sabon labari ake gaba ɗaya, saboda yanzu za su tunkari wasa ne da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, wanda su kansu mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta Newcastle United Eddie Howe ya bayyana cewa tunkarar City wasanni guda biyu wasa ne wanda yake da mugun wahala. Abin da faɗa ke nace tunkarar City a wasa biyu shine wasa mafi wahala a ƙasar Ingila yanzu haka. Shi da kansa ya faɗa, wanda da yawa daga cikin bamu zama ce ƙarya yake ba, wallahi da gaske ne. Da gaske ne wallahi, ka tunkari City wasanni guda biyu a gasa guda ɗaya, kai ma ka san wahala za ka sha. Ato amma yanzu ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle United ƙwarai da gaske tana gida ne a wasan farko, ba kamar yadda muka gani kakan da ta gabata ba, tana gida ne a wasa na biyu, wanda wasan farko ta je Emirates ta doke Arsenal, amma a wannan karan a gaban magoya bayan su za a fara taka wannan wasa. Don haka suna buƙatar magoya bayan nan su fito 100% domin tallafa ƙungiyar ta Newcastle United ta samu wannan gurbi, ko in ce ta sa kanta a mataki mai kyau na tunkarar wasa na biyu a filin wasa na Etihad kamar yadda ka sani. Bayanin shi ne fa mutumina, bayanin shi ne fa mutumina, Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle United a wannan shekarar, nasarorin da suke samu mafi yawa daga cikin su duk sun kasance a filin wasan su ne na St James Park. Kuma gashi a kwanakin baya bayan nan sun farfaɗo ba, shi yasa suka farfaɗo a teburin Premier, suka marmatso har suka shiga cikin jerin ƙungiyoyi guda shida na farko a wannan teburin, ko shakka babu. Kwarai kuwa, kaga irin ƙwallon da Harvey Barnes da shi da wato Anthony Gordon suke buga, duk da tawagarsu ta sauya a wannan karin, babu Alexander Isak ko shakka babu, amma Barnes nan da shi da Gordon suna kan gane su ko shakka babu. Kakan da ta gabata sun kasance suna da ƴan ƙwallo wanda suke kan gane su, sun kasance suna taka rawa a wannan matakin, amma kuma yanzu lissafin ta sauya kamar yadda na maka, babu Isak, babu ɓangaren tsaron bayan, sai a hankali, raunuka sun ɗan yi tasiri 100%. To don haka a wannan karin suna matuƙar buƙatar gogewa ne 100% na 'yan wasan su ƙwarai da gaske domin ganin cewa sun saka kansu a mataki mai kyau domin tunkarar wasa na biyu a wannan gasa. Sosai ma kuwa, Pep da ƙungiyarsa ta Manchester City wannan gasa na cin kofin Carabao su ma ba sabon abu ba ne a wajen su. Ƙwarai kuwa, duk da yanzu idan ka dubi teburin Premier kana iya cewa City tana mataki mai kyau, la'akari da cewar farkon kakan wasa duk ba mu saka su ba a cikin jerin ƙungiyoyi da ka iya lashe gasar ajin Premier a ƙarshen kakar wasa ta bana. Magana ta gaskiya, amma kuma la'akari da matakin da suka karkare kakan da ta gabata da kuma inda suke kakan da ta gabata irin wannan lokacin, an samu ci gaba. Dan yanzu haka sun ƙara inganta kansu da maki 10 fiye da wato kakan da ta gabata a irin wannan matakin a teburin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Sun sani lashe gasar ajin Premier ba abu ba ne da za su iya tashi daga bacci yanzu suke sana da tabbacin sa. Akwai jan aiki a gaban su in har za su iya lashe wannan gasa na cin kofin Premier, amma kuma Carabao wannan hanya ne mai ɗan sauƙi sauƙi, ka gane ai, da za a ɗan lallaɓa da ɗan sauƙi sauƙi, a ɗan je da ɗan sauƙi sauƙi, a ɗan haɗa wasu ɗan dabaru cikin kwanciyar hankali, sai kaga an tsira da kofin. To kakan da ta gabata Pep na ga yana tunana ta zancen sun lashe Community Shield, ba kofin kakan wasan da ta gabata ba ne ba shi ma ba na kakan da ta gabata ba ne ba. Yawwa, kawai dai kai dai kana rufa kanka asiri. To don haka ya sani wannan shekarar dole su jajirce domin ganin cewa sun kawo akalla wani kofi mai ɗan kyau kamar ma gasar cin kofin Carabao ta ƙasar Ingila. Rabon ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City da lashe wannan gasa tun shekara ta 2021. Amma kuma da na karanta wasu bayanai na gane cewa City a wannan lokacin sun ɗauke hankalinsu ne gabaki ɗaya daga maganar taka wasanni a gasar cin kofin Carabao, sun sauya abubuwa da suka ɗauka da muhimmanci a irin wannan lokacin, sun mai da hankalinsu akan gasar ajin Premier. Dan daga 2021 zuwa yanzu City ta lashe gasar ajin Premier guda uku har da gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Kaga sun mai da hankalinsu ne kan manyan ababe kenan ba. A to shine dai sun mai da hankalinsu kan ababe masu kyau ne. Amma yanzu da Pep yake ta maganar nazari na barin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila da Manchester City gabaki ɗaya, da ake ta bayanai na cewa wataƙila wannan kaka ita ce kakar ƙarshe ta Pep ko kuma yana kusa da kammala zamansa a cikin sansanin Man City, to don haka yana buƙatar duk wani kofi domin ya ƙara gyara wato ɗakin kofunansa a cikin sansanin Man City kafin ya adabo da wannan ƙungiya. City ba tana ruwa, saboda a kwanaki masu zuwa, a makonni guda 4 masu zuwa, City za ta buga wasanni guda 9, duk da raunuka da suke fama da shi da matsaloli da suke fuskanta a halin yanzu daban-daban a cikin wasanni da suke fafata. Za su tunkari Newcastle sau biyu, za su buga da Liverpool, za su buga wasan hamayya na birnin Manchester, za su kuma su tunkari ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham, duka dai a cikin dukkan gasanni a wasannin da za su murza kamar yadda bayanai suka tabbatar. Nace kaga akwai rikici ko magana ɓangaren raunukan ma ni ya fi damuna, musamman ɓangaren tsaron bayan nan ba. Billahi lazi na ga maka. Stones dai har yanzu shiru. Dan wasa Ruben Dias ka san an yi maganar makonni 6. Josko Gvardiol Pep kawai cewa ma zai yi jinya na tsawon lokaci kafin ya da a cikin sansanin Man City. To ka ji bayanan ɓangaren tsaron bayan nan in dai har Max Allen ɗin nan ne da shi da waye sunansa ne Abdulkadir Khusanov za su yi ta buga, ba bana za a yi biki ba, za a yi biki 100%. Anthony Semenyo dan wasa ne wanda ya kasance ƙari mai kyau ga togar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City. Kuma na ga dai kamar yanzu sun ɗan riƙe wuta gaskiya kan lamarin ɗan wasa Marc Guehi na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Crystal Palace, captain ɗin ƙungiyar. Wanda shi kuma wannan Semenyo ya kasance maye wajen buɗe ɓangarorin tsaron baya wanda suka ƙware wajen tare gida ɗan banza. Ina ga maka ya iya buɗe su, zai kuma iya ka damarmaki 100% daban-daban wa ɗan wasa Erling Braut Haaland ya dinga zura ƙwallo a ragar jerin ƙungiyoyi daban-daban. City sun samu wani matsiyacin makami ne fa yaron nan. A Semenyo ba a shige ne gaskiya. Cefane ne mai kyau. Ya zura ƙwallo a wasanninsa guda 5 daga cikin 7 da suka gabata, inda Pep shi da kansa ya jinjina wannan ɗan wasa tare da ya ba masa gabaki ɗaya 100%. Za mu jira mu ga yadda wannan wasan zai kasance. Ƙarfe 9 agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chad. Kai ne bari.
Yawwa, Arsenal ma suna shirin tunkarar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a gasar ta cin kofin Carabao, wanda Liam Rosenior ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ƙungiya ce wacce sun iya komai, suna da nagarta kuma suna samun nasarori ta hanyoyi daban-daban. Yace yana jin mamaki dan yaga mutane suna kiran Arsenal wai ƙungiya wacce take zira ƙwallaye a bugun kusurwa ko bugun tazara ko bugun lungu ko jifa. Yace abin yana bashi mamaki, amma shi ba zai kira su wannan ba. Yace to shikenan, za a cure ran Laraba, in za ka kira su ma za mu sani, in ba za ka kira su ba ma za mu sani. A to kai dai yanzu mu karkare bayani a sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta me wato Barcelona kawai a daidai wannan lokaci. Eh, yanzu bari dan kashe kanta, dan gaskiya na gane na yi bala'i yau. A na yi na buɗe wuta. Na buɗe wuta, bari mu kashe kanta a birnin Barcelona. Duk da na san bana zai zo da korafin sa da safe, sai ka zo ka yi. A to yanzu akwai bayani, ku ba ruwanku da wasu bayani da magana, ina ganin sa sai jawabi yake, yana bayani a wannan ɓangaren, yana bayani a wancan. Na ji mamaki ma da wanga ta ni ba. Saboda an kori mai horaswa Xabi Alonso, na san ya tasa 'yan Madrid a gaba na cewar tabbas ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da mai horaswa Hansi Flick su ne suka sallami mai horaswa Xabi Alonso daga aiki a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta wato Real Madrid. Kamar yadda na gaya maka, eh, ƙwarai ko da gaske Deco ya ce bai san wane ne ma Arbeloa ba gabaki da abin da ya faɗa kenan. Yace bai san wane ne shi ba. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ita ko a daidai wannan lokaci zance kawai take na maganar nasarori da ta samu a kwanakin baya bayan nan, tunda kamar da muka bayani, Hansi Flick rashin nasara ɗaya kacal yake da shi a gasar cin kofin La Liga da ma sauran gasanni a ƙasar Spaniya a kara da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Dan a wasanni guda shida da ya tunkare su, Alhajin Allah ya yi nasara a biyar, kuma ƙungiyarsa ta zira ƙwallaye 20, inda aka zira mata ƙwallo 11 kacal a cikin waɗannan wasanni shida. Real Madrid ƙungiya ce wacce fa idan ta ji mai horaswa Hansi Flick, to gaskiya an samu damuwa. Saboda mai horaswa ne shi wanda in dai maganar wasan ƙarshe ne ma baya shi gaskiya. Saboda a wasanni takwas je horas na ƙarshe, mai horaswa ne wanda ƙungiyarsa ta yi nasarori ga baki ɗaya waɗannan wasanni takwas ɗin, kamar da alƙalman ƙididdiga suka tabbatar. Maye ne ba, gaskiya maye ne. Kuma dai akan idan ma ƙasar Spaniya nan kakar da ta gabata ya doke Madrid wasan ƙarshe guda biyu, yanzu ga na uku shi kaɗai. Kaga ya zo da biyar kenan, ya samu nasarori guda uku, ya zama takwas yanzu. Da safi ya faɗa. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona yanzu haka alƙalmar ƙididdiga sun tabbatar da cewa ta lashe wasannin da guda 10 a jere da suka gabata. Wanda hakan ya kasance karo na farko tun ƙarƙashin jagorancin mai horaswa Luis Enrique a watan Agustan shekara ta 2016, kamar yadda bayanai suka nuna. A ji ba, Flick ɗin da wasu ke zagi a farkon kakan wasa, ka ji bala'in da yake yanzu. Ke samun lokaci ake gaya muku lokaci yana da amfani. Da a Madrid ne ba Alonso, mai sunan shi, Flick ya wannan shiri da a farko, idan ba da yanzu ya tafi. Da gaske da yanzu ya tafi, ka san halin su ai. Da gaske ana ta cin su, a ce sun buga wasa 15 an ci su ƙwallo 20, idan ba sai sun tattara masa kayansa ba. Suna ta wannan ƙoƙarin a ce a gasar zakaru sun tafi na 10. Habawa, ai sun gama tallafa ma da kai ƙarshen kakan wasa. Duk inda kaka ta ɗin wallahi za su kai, ka gane, kai haƙuri kawai ka je, za mu nemo ne ƙarasa aikin. Haka suke, haka suke. To Madrid ɗin kenan. Amma yanzu Barcelona babu ruwan su, kaga haƙurin su ya kai su ga matakin da suke a halin yanzu. Sun ƙwace teburin gasar cin kofin La Liga, gasar zakaran ma suna farfadowa a hankali a hankali. Tunda mai horaswa Hansi Flick ya lashe takobin cewar za a ga wata ƙungiya na daban a cikin wannan sansani, ko shakka babu. Wallahi suna ƙwallo. Suna taka muhimmiyar rawa a duk lokacin da ya zama na cewa sun tsinci kansu a filin wasa, ya zama na cewa an sa ƙwallo kawai buga ta za a yi. Baya su gaskiya yanzu hakan na ga maka, wallahi baya su. Ba wani dogon zance. A to ka gani da idon ka azaba dan bala'in nan. Joan Laporta, shugaban ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, ya jinjina ɗan wasansa ɗaya bayan ɗaya bayan nasarar da suka samu na girgiza gasar cin kofin Spanish Super Cup. Ya bayyana ƙorafinsa ƙarara a fili kan cewar tawagar 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ba su karrama ƙungiyarsa ba. Yace ba su karrama su ba bayan lashe wannan gasar cin kofin Spanish Super Cup. Mbappe ne ke ba za ya ba. Eh, ai mun samu Mbappe ne ke ba za ya ba. Yanzu kuma gashi an kori wanda yake a din ba. Saboda dama sun san abin da suka shiryo. Sun san abin da suka shiryo na ga maka. Joan Laporta an tambaye shi dangane da maganar zaɓe a cikin sansanin Barcelona, ya bayyana cewa ana sa ran a ganawa da mahukunta za su yi a cikin sansanin ƙungiyar na gaba, a nan ne za su yanke hukunci kamar da ya bayyana na ranar da za a dangula ƙuri'u domin ganin cewa an zaɓi sabon shugaba a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Amma fa maganar gaskiya, a radu ko yau Joan Laporta ya sauka a matsayin shugaban Barcelona, wallahi ƙoƙari. Ya zo ya gyara filin wasa na Camp Nou nan gabaki ɗaya. Ana ta maganar tashin hankalin rashin kuɗaɗe, rashin albashi, a haka ake ta kukkutsawa. Suna buga wasanni, suna ta lashe kofuna. A haka ya san yadda ya lallaɓa mai horaswa Hansi Flick ya kawo shi. Duk da ya san ba cefane za a yi ba, amma da ƙaramar tawagan su suna lallaɓa, a ɗan ɗauko ɗan aro a nan, a ɗan ɗauko ɗan aro a can, a haɗa kame kame nan da can, sai kaga an tsira.
Abin da ya dinga yi kenan ba. Kuma kaga yanzu duk ana ta samun sakamako, wallahi dole a jingina masa. Dole ne dama Barcelona ta sani ta samu hanyar da za ta dinga samun nasarori a lokacin da take ƙoƙarin farfaɗo da kanta. Ƙwarai ku da gaske. Gashi yanzu dai ɗan wasa Joao Cancelo ya riga iso birnin Barcelona bayan ya samu tsaiko da Barcelona ta saka shi ya tilasta kansa sakamakon cewar suna ƙasar Saudi Arabia suna murzali da a gasar cin kofin Spanish Super Cup, amma yanzu ya iso. Yawa Deco ya bayyana cewa ba zai iya kasancewa a shirye domin tunkarar wasa na gaba ba, amma yana sa ran cewar wasan su na gaba bayan na gaban zai tunkari wannan wasa da za su murza a gasar cin kofin La Liga ko a gasar cin kofin Zakaru, kamar yadda daraktan ƙungiyar ta Barcelona Deco ya bayyana. Kai ya ishe na ga Allah, yau na yi wuta gaskiya. Na yi wuta. A daidai wannan lokacin da ƙarshen wannan faifan bidiyo, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko'ina kake a faɗin duniya. A kodayaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.